Shi shugaba sai ladabi. Ran da ije haƙon gwalalo, ka duba kwanakin da ya a gurin nan. Ba ruwa, ba abinci, ba komai. Wani sahabi ya ce wallahi duk wanda ya tafi tsinannen Allah ne, sai munafiki. Amma duk wanda ba munafiki ba ne yana nan saboda wannan imtihanin na shugaba, bai bar gurin ba, ba abinci, ba ruwa, ba komai, kwanan sa uku a gurin nan. Haka kowa ya zauna. Ma mutuwa za a mutu haka. Shugaba ba wasa ba malam. Mu ne nan yanzu aka zo ake ta yin wasu abubuwa. Akwai kissar wani nan muna karatun hadisi da halifa da ya zo ko daga zai sake maimaita mana ita. Da ije sai yake tambayarsa ya labarin sahibin na alaini ko? Ba an faɗi asar na salafu ba? Ike tambayarsa, ka zo daga Madina, ya labarin sahibin na alaini, ina maɗaukin silifan shugaba, ina nan lafiya? Ka ji fa iya inda aka shata wa bayi. To mu ina muke yanzu? Me muke yi to?